من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه والسفير بينه وبين عباده. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake ƙaddara mana kasancewa a wannan majalisi mai tarin albarka a wannan masallaci na Kerau a jihar mu ta Katsina a irin wannan yammaci na Juma'a. Idan ba a manta ba, yau muna yammaci na 16 ga watan Jimada Thaniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1434, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa 2013 idan lissafin ya inganta. A wannan majalisi da muke tattaunawa a cikin littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam, yadda ake tarbiyyar yara a cikin addinin Musulunci. Kamar yadda muka ji kuma muka saba ji, wannan littafi yana tattaunawa dangane da abin da ya shafi tarbiyya ne. Tun a farko malam ya samu littafin tarbiyyar yara, amma idan ba a manta ba, na sha na ambata mana cewa littafin yana tarbiyyar ba yara ba, har iyayen yaran ba, don littafi ne wanda yake encyclopedia ce tarbawiyya. Duk abin da ya shafi tarbiyya ta ɗan adam, wannan littafin ya tattaro shi. Babu kokonto mun ji tun a farkon littafin yana tsinkayar da mu dangane da abin da ya shafi ya ake zaɓar mata, domin ita uwa ita ce ginshiƙin farko na tarbiyya. Tarbiyya ta al'umma tana gyaruwa lokacin da mata na wannan al'ummar suka zama nagartattu salihai, kamar yadda kuma tarbiyya kan samu tasgaro da ci baya da taɓarɓarewa lokacin da matan wannan al'ummar suka watsi da wancakali da harkar tarbiyya. Shi sa addinin Musulunci, a kasancewarsa addinin da ya fi kowane addini tsari, kasancewarsa addini da ya fi kowane addini iya kawo hukunce-hukunce da ainihin jefa su cikin ƙa'ida, ya tsara aure ya zama hanya ɗaya-ɗaya da za a samar da tarbiyyar ɗan adam. Saboda haka shi yasa littafin ya fara da harkar aure, wace ce ya kamata ka aura, ke ma wa ya kamata ki aura, har mun gama wannan babin zaɓi, wa ya kamata, wa ta kamata, mun ƙare da wannan. Muka kai tafarki wanda ya shafi bayan an yi auren kuma wane ne ya kamata ya zama zai yi tarbiyyar 'ya'yan a kaso mafi tsoka. Babu kokonto mun ji cewa tarbiyyar yara mafi yawanta yana a hannun iyaye mata ne. Mafi yawan tarbiyya, don malaman tarbiyya, ilmun nafsu tarbawi, sun tafi akan cewa kashi 70 cikin 100 na tarbiyya ana samun saurin uwa ne. Shi yasa za mu ji duk hadisan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake magana dangane da abin da ya shafi tarbiyyar, yana magana akan abin da ya shafi tarbiyyar ainihin iyaye mata ne farko, don su ne za su kafa tarbiyyar yaran da za su biyo baya. Alal akalli yan uwa, zancen da muka gama tattaunawa a kansa a satin da ya gabata shine watakan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci mutanen jahiliya da shi shine kyamar ɗiya mace, cewa ba wanda ke son a haifa masa ɗiya mace. Shi kuma addinin Musulunci sai ya zo ya wanke 'ya'ya mata, ya fito da ƙimarsu da darajarsu, wanda a jahiliya ba a ɗauke su bakin komi ba. Kamar yadda muka je a baya, ɗiya mace da ita da dabba duk ɗaya ne. Yadda mutum zai iya kai dabba sai ya sayar, haka ana iya ɗaukar ɗiya mace a kai ta kasuwa a sayar da ita. Haka kuma ita ma tana zama abin gado. Yadda ake gadon kaya idan mahaifi ya mutu ya bari, haka ake gadon ɗiya mace idan an mutu an barta. In ma ta samu ta tsira kenan, mahaifin bai rufe ta tun da ranta ba, ko abin da ya kama da wannan. Mun ji shiryarwa ta addininmu na Musulunci Da yadda addinin Musulunci ya gwada kimar 'ya'ya matan, cewa a bar su su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, kuma suna da iko da dama na su gado kamar yadda kowa yake yin gado, da sauran abin da ya kama da wannan na hadithan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke gwada kima da darajar ɗiya mace. Hadisan da muka rufe da su shine hadisin Imam Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa duk wanda Allah ta'ala ya azurta shi da haihuwar 'ya'ya mata guda biyu, ya tarbiyyantar da su nagartacciyar tarbiyya har ya aurar da su ba tare da sun san ɗa namiji ba, ya aurar da su suna masu bin Allah da son manzansa a bisa tarbiyya ta gari, babu kokonto Allah ta'ala zai gina masa gida a aljanna sanadiyar tarbiyyar 'ya'ya mata. Malamai sun yi tsokaci akan cewa wannan hadisi na ishara zuwa ga wahalar tarbiyyar ɗiya mace. Shi yasa aka ce duk wanda Allah ya azurta da biyu ya aurar da su, sakamakon da Allah zai masa shine ya gina masa gida aljanna. Waɗannan matsaloli mun tattauna su a satin da ya gabata tare da kawo dalilai daga ayoyin Alkur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke ishara zuwa ga falala da daraja da kima ta ɗiya mace. Darasinmu na yau, ‘yan uwa, shine fadilatu man yatajalladu li mautil waladi, shine sabon darasin da za mu tashi a kansa. Falalar mutumin da ya yi haƙuri, ya jure, ya yi daskare dangane da abin da ya shafi mutuwar ɗansa. Allah ta'ala ya jarabce ka ka haihu, mun ji tahowa ya za a samu matar da za a zauna a samar da 'ya'yan, mun ji an taho an fara haihuwa, har aka yi tsokaci a kan abin da mutane suke ƙi na ɗiya mace, aka gwada falalarta da alkhairan da ke cikin haihuwar ɗiya macen, tare da kafa dalilai na cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke bayar da ɗiya mata ga wanda ya so, ya bayar da ɗiya maza ga wanda ya so, ya haɗa ma wanda ya ga dama duka biyu, matan da maza, ya bai wanda ya ga dama baya haihuwa. Duk wannan ganin damarsa ce subhanahu wata'ala. To tunda yanzu an fara haihuwa kenan kuma akwai yiwuwar me? Akwai yiwuwar mutuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ku duba yadda mai littafin yake kyawun tsari. An taho tun daga zaɓar matar da za a haifi 'ya'yan, aka zo aka gwada maka yadda ake tausayi da jin kan 'ya'yan, tausaya masu da jin kansu da begensu. Aka taho, aka taho har aka kawo yanzu gashi ana haihuwar 'ya'yayan. Bayan an haife su kuma akwai yiwuwar su mutu. To idan suka mutu, mai musulunci ya tanadar maka kai da kai rashin ɗanka? Addininmu na musulunci gaba ɗaya rayuwar ibada ce. Haka ne ko ba haka ba, 'yan uwa? Ta kowane irin ɓangare, ta kowace iriyar fuska, rayuwarmu gaba ɗayanta ibada ce. To tunda yanzu an haihu kuma 'ya'yan nan akwai yiwuwar wani ya rasu a daidai lokacin da Allah ya jarabce ka da son shi da ƙaunarsa, sai Allah ya anshi abinsa. To yaya musulunci yake neman ka yi lokacin da ka rasa ɗanka yana ɗan ƙarami, ko kuma ka rasa ɗanka babba, ko abin da ya kama da wannan? Shine malam ya ce falalar mutumin da ya yi haƙuri sakamakon rashin ɗansa, ya jure, ya baiwa zuciyarsa haƙuri, ya lallashe ta ba tare da ya nuna matsananciyar damuwa ba. Indama yasilul muslimu ila darajatin aliyatin min al-iman. Malam ya ce lokacin da musulmi ya isa zuwa ga wata daraja maɗaukakiya, ya kai wani mataki maɗaukaki na imani, wa yablugh manzilatan rafi'atan min al-yaqin, ya isa zuwa ga wani matsayi wanda yake maɗaukaki na yaƙini, samun tabbacin zuci cewa tabbas Allah ta'alan da ya baka ɗa ko ya baka ɗiya ko ya baka ‘ya'ya, kuma kana da yaƙinin zai iya karɓar abinsa ba tare da ya shawara da kai ba, kamar yadda ya baka ba tare da ya shawara da kai ba. Duk musulmi lokacin da zuciyar shi ta isa zuwa ga wannan imani, yadda da cewa Allah ke bayarwa kuma shi ke karɓa, ya samu yaƙini akan cewa ‘ya'yansa da Allah ya bashi ba ƙoƙarinsa ba ne ba, ba ainihin wani yunƙuri nashi ba ne, ganin damar Allah ne. Saboda idan ya waiga gefe zai ga ga wasu waɗanda sun riga shi aure amma ba su haihu ba tun kafin ya zo duniya. Shi watakila shekara 40 da ta wuce suna da iyali, amma Allah ya jarabce su babu haihuwa. Kaga kenan kai da ka haihu baiwa ce daga Allah subhanahu wataala, ganin damansa ne, ba wani rawa kai mashi ba, irin yadda Bahaushe ke cewa ba wani rawa ka fi wancan iyawa ba, kai aka baka dan shi aka ƙyale shi. Dukkaninku babi ne na jarabawa. Ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Yanda ya ga dama haka yake subhanahu wataala. To lokacin da kai Allah ya maka gaman katar, Da imani na zuci da yaƙini da tabbaci cewa Allahn da ya baka wannan ‘ya'ya yana da iko kuma ya karɓa. Lillahi ma a'ata wa lahu ma akhadha. Allah shi ke baiwa kuma shi ke karɓa. Saboda haka me za ka yi lokacin da ya baka ya karɓa? Bai yi shawara da kai bai baka, kuma ba zai yi shawara da kai bai karɓa. To me ya kamata ka yi? Me musulunci ya tanadar maka a matsayinka na musulmi? ‘Yan uwa, addininmu ya fi kowane addini tsari. Ba a ƙyale ka kai tunanin ya zan yi ba, sai musulunci ya baka mafita, saboda damuwa ce ba 'yar karama ba. Akwai damuwa lokacin da ka fara sabawa da yaro ka rasa shi, lallai akwai damuwa ba 'yar karama ba. To amma me musulunci ya tanadar maka a wannan babin? Me yake so ka yi? Wani alkhairi zaka cimmawa sanadiyar haƙurin da zaka yi, sanadiyar shiri? Wani tanadi musulunci ya maka in ya raba ka da ɗanka jure? To shine abin da za mu ji a nan gaba. Shi yasa malam ya ce lokacin da mutum ya kai wani matsayi na imani, ya kai wani mataki na yaƙini, shine samun tabbacin zuci. Wa yu'minu bi haqiqatil bi haqiqa yu'minu haqiqatan bil qada'i khairihi wa sharrihi. Idan mutum ya kai wancan kimma din, ya kai wancan darajar da matsayi, zaka iske shi a haƙiƙanin gaskiya yana yin imani da ƙaddara alkhairi ko sharri. Lokacin da Allah ya bashi ɗa, ya yi farin ciki, ya gode ma Allah, ya yi murna, ya bi tsare-tsaren musulunci akan ɗanshin da ya samu sabo. Lokacin da kuma ya rasa, Allah ya anshi abinsa, wannan ƙaddara ce ta sharri, saboda Allah ya ƙaddara ya anshi abin da ya baka bayan ka saba da shi. To a wannan babin ma sai ka yi haƙuri, ka jure, ka yi haƙuri, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka wani tanadi da tattali. Wannan ke ishara kenan zuwa ga cewa yana daga cikin babin imani al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Shi shike ne daga cikin shika-shikan imani, wani ɓangare ne da ke gwada imaninka. Idan alkhairi ya same ka, ka gode ma Allah, kai imani cewa Allah ne ya kaddara maka wannan ɗan da ka samu, wannan ‘ya'yan Allah ne ya kaddara ka same su. Haka kuma idan ya karɓi abinsa kuma sai kai imani da shi ya karɓa, ka kaddara haka. Ko da kuwa mai mashin ne ya buge shi, ko mai mota ne ya buge shi, ko na abinci ya ci a wani gida, wannan ya zama sanadiyar tafiyarsa, sai kai imani da cewa Allah ne ya karɓi kwanansa, ba wancan ne ya kashe ma ɗa ba. Yadda ba shi ya halitta shi ba, baya iya kashe shi kuma. Mai abin shi ke karɓar abinsa. Shi yasa malaman larabci suke cewa law sabara alqatilu lamatal maqtul. Da mai kisan kai zai yi haƙuri, ai wanda ya kashe ma mutuwa zai yi. Ba sai kai wahala kashe shi ba, mutuwa zai yi. Kana nan za ka ga ya tafiyarsa. Saboda me? Kowane abu Allah Maɗaukakin sarki, inna kulle shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane abu Allah ya sa mai kadari, ya kaddara mai lokaci, ya kaddara mai me zai samu, ya kaddara mai komi. Gaba ɗaya rayuwar bisa kaddara take tafiya. Kenan da za ka yi haƙuri ma wanda kake jin haushi sai ka neme shi kaga baya nan, an rufe shi a burbushin ƙasa. Kai ma da kake ta bakin cikin, kai ma tafiya za ka yi. Kaga wannan na ishara zuwa ga cewa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min al-iman. Yana daga cikin imani ka yadda da alkhairi Allah ne ya kaddara maka. Haka idan ka samu sabanin alkhairin duka daga Allah ne, min Allah ta'ala. Malam ya ce to idan mutum ya samu wannan yaƙinin, imani ya mamaye zuciyarsa, ya samu yaƙini, ya samu gurbin zama a cikin zuciyarsa, zai imani da kaddara kowace iriya. Sannan kuma a daidai wannan lokacin tusagharu fi ainihi al-ahdath, duk wani abu sabo da duk wani bala'i da jafa'i da matsalolin rayuwa za su zama masu ƙanana ne a idanunsa. Mana za su zama 'yan ƙanana a idanunsa, saboda me? Ya riga ya imani da kaddara, ya riga ya san cewa rayuwar gaba ɗayanta Allah ne ke kaddara ta. Kamar yadda manzon Allah ce inna Allah qaddara maqadir al-khalqi min qabli an yukhlaq bi 500 amin. Allahu ta'ala ya yi ma kowane ɗan adam plan and budget na rayuwarsa tun kafin ya zo duniya da shekara 500. Shekara 500 kafin ka zo an tsara maka me za ka samu, me za ka rasa, ina za ka zauna, me za ka sa, me za ka ci, yaushe za ka mutu, adadin numfashinka, adadin lomar tuwon da za ka yi, adadin cokalin shinkafa, adadin yankan nama, adadin ƙasusuwa, duka rubutacce ne a mizanin Allah subhanahu wataala tun kafin ka zo duniya. Kaga wai jinkirinka ba zai hana ka ka ci adadin cokulan da Allah ya kaddaro maka ba. Duk haɗamar ka kai ta ci da sauri, gwargwadon abin da Allah ya kaddaro ka ci na adadin cokulan su zaka ci, Allah sai sanya ma koshi. Duk haɗamar ka dole ka ƙyale abincin. Haka kuma duk rashin cin abincinka da sauri da binka a hankali kuma adadin dai abin da Allah ya kaddara ma shi zaka samu.
So kaga kenan idan ɗan adam ya kai wata mataki na ilimi, ya kai wani mataki na yaƙini, ya kai wani mataki na sanin tabbas game da rayuwa yadda Allah ya tsaro ta, to duk wani bala'i a rayuwa sai ya zama ɗan ƙarami ne, don ya san Allah ne ya jarabce shi, sai ya yi haƙuri ya runguma wannan abun ba komi ba ne ba. Kafin shi ya gamu da wasu alkhairai a baya, wannan ɗan sharrin da ya same shi ba zai goge mai waɗancan alkhairan ba, ba zai mantar da shi su ba. Yana daga cikin alkhairin Allah ta'ala samar da kai doron ƙasa. Wannan alkhairi ne ya samar da kai a bisa doron ƙasa, kuma ya sa ka a cikin musulmai, ya sa ka cikin musulmai masu imani, cikin masu imanin sai ya sa ka cikin Ahlus sunnati, masu bin tafarkin manzon Allah. Wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wataala daga mankatar ɗinsa. Ba ka da duk abin da za ka yi ka biya Allah sakamakon wannan ni'imar da ya maka. To kaga ko dan ya jarabce ka ya baka ɗa ya karɓa, wannan ba wani abu ba ne, sai kai haƙuri. Dan ya hana ka kaza ya baka kaza, sai kai haƙuri ka jure, saboda a baya ya yi maka gaman katar ɗin da ya kamata ka jinjina masa subhanahu wataala. To malam na ishara zuwa ga cewa idan ɗan adam ya samu matsayi a babin imani, zuciyarsa ta natsu ta samu yaƙini, to zai sakankance duk wata matsalar rayuwa sai ta zama 'yar ƙarama a zuciyarsa. Wallahi 'yan uwa, idan mutum na da imani da yaƙini, duk wani maganar ciwowukan hawan jini da kaza da kaza duk ba za su haye ka ba. Kai da ka san Allah ke tsara rayuwa, don me za ka matsa ma kanka cikin abin da Allah bai kaddaro maka ba? Kaga babu dole. Amma saboda rashin tauhidi da rashin sanin yaya Allah ya tsara rayuwa, sai mutum ya kallafa ma ran shi wani abu, ya kallafa ma kan shi damuwa har ya kasa bacci a cikin dare, wai saboda wani abu na duniya da yake nema. Manzon Allah kuma ya ce mana arzikin kowane ɗaya daga cikinmu yana neman shi fiye da yadda kai kake neman arzikin. Arzikinka na neman ka fiye da yadda kai kake neman shi. Ku duba ku ga yadda muke struggling a yau. Faɗi tashin mutum safe neman abinci ne. Ina ka fito neman abinci, ina za ka neman abinci. To abin da Allah ya kaddara ma yana neman ka fiye da yadda kai kake neman sa. Shi yasa Allah ta'ala ce idan nan yayi kunci ka koma can, saboda mai kila arzikin naka na can yana neman ka. Allah ta'ala ya kaddara maka arzikinka, kuma sai ya sanya arzikin naka yana can a Kaduna, kai kuma ka zo ka tsina kai zaman ka. Kaga akwai matsala. Arzikinka na can yana yawo, ba shi unguwar Sunusi, ba shi wa sunanta unguwar sarki, ba shi unguwar wane ne, kai kuma kana nan baka ƙofar ƙwaya, baka ƙofar marusa, baka ƙofar guga. Yaushe za ku haɗu kenan? Haka sai kai ta zama da kokakken riga wallahi. Yana can yana yawon neman ka, kai kana nan kana yawon neman shi, yaushe za ku haɗu? Shi yasa Allah ce fasihu fil ardi, siru fil ardi. In ka ji nan tekunci ka koma can. Wallahi ƴan uwa, shi yasa zaka ga wani kuna zaune da shi majalisa ɗaya, rannan da ya tashi ya koma wani sai ga labari ya sha bamban, sai ka ga yana ji shegen, ji shegen, da hanan muke zaune tare da shi, ko haka ake cewa ba? To ai shi ya je ya ci karo da nashi arzikin, kai kana nan kayi zaman kashe wando, yaushe za ku haɗu? Ina fata an fahimta. Kun ga da mutum zai gane wannan, ya samu wannan yaƙinin a zuciyarsa cewa Allah ne ke kaddara arziki kuma yana neman ka, wallahi da ka zauna lafiya. Shi yasa manzon Allah yake cewa da mutane za mu imani irin yadda tsuntsu yake da imani da rataye zuciyar shi ga Allah, da Allah ya azurta mu irin yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu ne zai waye gari ba shi da abincin da zai ci, amma kuma idan ya tashi ya shiga daji, ya je ya samu wani wuri an yi barin gero ko an yi barin dawa, zai tsinci gwargwadon abin da kundinsa yake buƙata ne. Baya tsuntowa ya aje a gidansa, ba wai dan ya rasa gidan ba, ai yana da gida tunda ya san ina zai koma ya kwana, duk yawon da ya je yana da gidan da zai dawo, amma baya tsinto ko kwara ɗaya aje, dan yana da imanin in Allah ya raya shi gobe zai bashi abin da zai ci gobe. Mu mutane da muna da irin wannan imanin, da Allah ta'ala ya azurta mu iri yadda yake azurta wannan tsuntsun. Amma kullun dan adam tunaninsa dabararsa ce, wayansa ne, ƙoƙarinsa ne, zafin nemansa ne. Har wani ma idan ka je wurin shi zai ce ka dage, wallahi ni ma dagewa na yi. Shi wai matsayin da ya kai dagewa ya kai ma ka dage, a daidai lokacin da Allah ne yake rubutawa. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa malam yake cewa idan imani ya ainihin rungumi zuciyar mutum, ma'ana ya mamaye zuciyar, duk wasu matsalolin rayuwa suna zama 'yan ƙanana a cikin rayuwarsa, baya ganin su wasu manya-manya. Wato hawwanu amamahul masa'ib, duk wasu musibu da zai iya fuskanta na rayuwa sai su zama 'yan ƙanana ne, baya ganin girman su. Wa yastaslimu lillahi subhanahu fi kulli ma yanubu wa yatarawwa wa yurawwa'u. Haka kuma zai sallama ma Allah madaukakin sarki, ya miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki a cikin duk abin da yake fuskanta ko yake jin tsoro. Duk wani abin da yake jin tsoro a rayuwarsa sai ya jingina Allah ya mashi maganin wannan abu.
Wannan talauci ne yake jin tsoro, wannan zalunci wani azzalimi ne yake jin tsoro, wannan kaza ne kaza ne, duk abin da yake ji ma tsoro a rayuwarsa, idan ya tawakkali ga Allah, Allah zai bashi mafita. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya tawakkali ga Allah, Allah ya isar masa. Da kayi tawakkali ga Allah madaukakin sarki, ya isar maka. Kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama wakilinka, ya tsaya maka, ya yi maka duk abin da baka iyawa. Ya ishe ka ya zama abun ban mamaki idan ka shiga wani hali na kakanika yi, kai kana ganin ka sallama ba mafita, sai ka ga tun da yanzu zuciyarka ta koma ma Allah, ka yi dubarar, ka yi wayan, ka yi duk abin da kake iyawa, abin ya ki kawo mafita, sai ka ce to mu da yanzu la haula wala quwwata illa billahi. To tun da ka koma ma Allah kuma sai ga Allah ya buɗe mafitar. Shi ai abin da yake so ka koma mashi sai ya buɗa maka. Lokacin da kake ganin dubara kace da wayanka, sai ya ƙyale ka subhanahu wataala, ya barka da wayan da dubara har sai ka kai inda ka gajiya, sai ya shigo ya maka gaba dan ka yarda da shi subhanahu wataala. Wani dan uwa yana bani labari irin matasan nan marasa saiti, ana ce da shi baba a unguwarsu. Shi a unguwarsu baba sunan shi. Saboda haka baba ya shiga kakanika yi, ya shiga hali na kakanika yi, kawai ya sallama ba yadda za a yi, kawai an tafi kenan. Kawai sai ga yayi dubara, yayi wayan, yayi hikimar, yayi kaza, yayi kaza, ba mafita, kofofi duk sun toshe. Kawai sai ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muka fito kuma gare shi za mu koma. Yanzu ya koma mawa, ya koma ma Allah, sai Allah ya buɗa mashi, kawai sai ga ya wuce. Sai ya je ya dafa kafaɗar ɗan uwan ya ce kai baba, Allah ya yi, Allah ya yi. Wata kan ya riga ya sallama ya tafi kenan, amma sai Allah ya buɗa masa ya ce baba, Allah ya yi. Kaga Allah daban ne, shi har kullum abin da yake so ka sallama mashi sai maka magani subhanahu wataala. To kenan wannan na ishara zuwa ga cewa duk lokacin da dan adam ya samu imani da sallamawa ga Allah madaukakin sarki, sai kaga Allah ta'ala ya yi mashi maganin duk abin da yake jin tsoro. Wa tatma'innu nafsuhu, kuma sai ya sa zuciyarka ta samu natsuwa. Lokacin da duk dan adam ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah, ya samu yaƙini, sai ya zama babu wanda yake jin tsoro sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ta'ala ce fala takhafuhum wa khafuni. La takhafuhum, kar ka ji tsoron kowa, khafuni, ji tsoro na, inji Allah madaukakin sarki. Idan ka ji tsoron Allah kai kuma sai Allah ya sa maka buwaya a idanun mutane. Amma lokacin da baka da tsoron Allah kuma sai Allah ya sanya kiyashi ya riƙa maka barazana, sauro ya hana ka barci, ya sa wani abin da bai taka kara ya karya ba ya zame matsala a cikin rayuwarka saboda ƙarancin tsoronsa subhanahu wataala. To kun ga wannan na ishara zuwa ga cewa lallai imani yana sa zuciyar ɗan adam ta natsu, ka samu natsuwa ba ta raurawa, ta samu gurbin zama. Wa yastarihu damiruhu li sabrihi alal bala'i, sai zama ransa ya samu natsuwa saboda haƙuri a cikin duk jarabawar da Allah ya masa. Duk abin da Allah ta'ala ya jarabce ka da shi sai kai haƙuri ka jure. Wannan haƙurin da juriya sai zame maka alkhairi, saboda Allah ta'ala ya jarabce ka, zuciyar kuma tana da imani, ta rungume abin da aka jarabce ta dan shi. Wa ridaihi bil qada, sai ka samu mutum yana yarda da duk abin da Allah ya kaddara masa. Kowane irin abu ne, wannan alkhairi ne ko sharri, Allah ne ya kaddara ka samu, sai ka yarda Allah ya kaddara maka ka samu. Idan baka samu ba kuma sai ka kaddara cewa Allah ne bai kaddara maka ba, kai imani ka yarda da wannan. Wa khudu'ahu limakadir rabbil alamin, sai mutum ya kaskantar da kansa ga yadda Allah ke kaddara abubuwa. Wannan duka imani ke sanya wannan fa yan uwa. Ku duba yadda malam ke shimfiɗa, wannan duka shimfiɗa ce ta za a kai ga wata rana a an shi ma abin da kake so, sai ake gwada maka kimar haƙuri. Kuma wannan haƙurin ba zai tabbata ba sai idan mutum yana da me? Yana da imani. Gwargwadon imaninka gwargwadon haƙurinka, gwargwadon rashin imaninka kuma gwargwadon rashin haƙurinka. Shi yasa za ku ga musulmi rayuwar shi take da ƙayatarwa ƙwarar gaske. Allah ya jarabce shi a cikin abubuwa wanda in ba musulmi ba ne aka yi wannan jarabawar, shi gaba ɗayan bala'i nan ya afka masa. Na gani da idanuna a ainihin Zaria wani shagon inyamuri ya kama da wuta, inyamurin nan ana ta ƙoƙarin a kashe, sai ya zagaya ya zagaya ta bayan mutane, ya wub zai shige shagon, sai a kamo shi. Shagon na ci da wuta fa, shi ya gwammace ya ƙone da a ce yau wannan shagon ya ƙone gari shi ma duk su tafi. Sai a kamo shi a je a zaune da shi ana ba shi haƙuri, sai kamar ya haƙura ya ɗan shimmaci idanun mutane ana ta kashewa, sai ya zagayo ya wub zai shige, sai a ƙara kama shi. Musulmi idan irin wannan ya same shi, kuna tsammanin zai yi haka? Me yasa ba zai yi ba? Saboda imani. Kun ga imani shi ke gyara ɗan adam, ya saita ma tunaninka, ka gane cewa komi Allah ne ke kaddarawa.
Shi ya kaddara ya baka, kuma shi ya kaddara ya karɓa. In kai haƙuri, sai ya maye maka gurbin wannan da ainihin abin da ya so subhanahu wataala. Sai malam ya ce min hadal muntaliq li imani akhbara an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alaihi anna man yamutu lahu waladun fayasbir wa yastarja yabani Allahu lahu baitan fil jannati ismuhu baitul hamdi. Malam ya ce da wannan ne, min hadal muntaliq al-imani, da wannan matsayi na imani da mutum yake kaiwa, da irin wannan matsayi na imani da ɗan adam ke takawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama farin jakada yake ba da labarin cewa lallai dukkanin mutumin da ɗansa ya mutu kuma ya yi haƙuri, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine fa yasbir wa yastarja, ya yi haƙuri kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya banillahu lahu baitan fil jannati, Allah zai gina masa gida aljanna, ismuhu baitul hamdi, sunan wannan gidan gidan masu godiya. Gidan kenan sunan shi gidan masu godiya. Saboda me? Saboda Allah ya jarabce ka, ka yi haƙuri kuma ka maida masa da al'amura, sakamakon abin da zai maka ya gina maka gida. Yanzu idan ba Allah ba, ke irin wannan kyautar, yan uwa? Ɗan fa shi ya baka kuma shi ya karɓi abinsa, amma kai haƙuri kuma sai ya maka kyauta saboda haƙurin da kai don ka ci jarabawa. Allah subhanahu wa ta'ala na daban ne wallahi yan uwa, na daban ne, da bambancinsa da dukkanin halittunsa, bambancin baya misaltuwa. Dan ɗan adam ba zai iya maka wannan ba, ya baka abu kuma wai dan ya anshe kuma kai haƙuri kuma ya ƙara ya maka wani abu daban, ya maka wanda ya fi wannan, zai yi wuyar gaske. Don kai da wuya ka iya jurewa lokacin da mutum ya baka ya anshe, sai ka ɗan yi gunguni. Amma ma damar ba a ji kalmomin abin da kake faɗa ba, ai sai Allah ta'ala ya yafe. Idan Allah ya karɓi ɗanka, za ka zubar da hawaye, zuciyarka ta raurawa, ta nuna rashin jin daɗi. Amma tun da dai kai haƙuri, Allah ya san ka yi haƙurin, saboda haka sai ya gina maka gida a aljanna, sunan gidan ma gidan masu godiya ga Allah madaukakin sarki. Faqad rawa Tirmidhi wa Ibn Hibban an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: idza mata waladul abdi, قال الله عز وجل لملائكته: قبضتم ولد عبدي؟ فيقولون نعم. فيقول: قبضتم ثمرة فؤاده؟ فيقولون نعم. فيقول: ماذا قال عبدي؟ فيقولون: حمدك واسترجع. فيقول: ابنوا له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. An samu hadisi daga Imamu Tirmidhi da Ibn Hibban, sun ruwaito hadithin daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: idza mata waladul abdi, idan ɗan bawa ya rasu, bawa daga cikin bayan Allah, sai Allah ya karɓi ɗansa. Qala Allahu, Allah madaukakin sarki na tambaya, li mala'ikatihi, ga mala'ikunsa, qabittum walada fulan, kun karɓi ran ɗan wani, haka ne? Qalu na'am, sai su ce iya rasulullahi, afwan, iya Allahu. Sai su amsa ma Allah cewa eh, mun karɓi ran ɗan wani. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce da su: qabittum thamarata fuadihi, kun karɓi abin da ran shi ke so, shine thamarata fuad, ɗa da zuciyar mahaifi ke ƙauna, kun an so wannan ran ɗan? Fa yaquluna na'am, sai su ce eh ya Allah, mun an so ran wanda zuciyar mahaifinsa na matuƙar son yaron. Fa yaqulu, sai Allah ya tambaye su: ma za qala abdi, me bawa na ya faɗa lokacin da na anshi ran ɗansa? Ma'ana lokacin da kuka ciro ran ɗan ya mutu, me bawan ya faɗa? Shi mahaifin ɗan wani zantattuka ya yi? Menene kalaman da suka fito daga bakinsa? Faya kuluna, sai mala'iku su ce: hamadaka wastarja'a, ya gode maka kuma sai ya yi istirja'i. Ai manzon Allah ya karantar da mu a sunna ko ƴan uwa cewa idan alkhairi ya same ka sai ka ce me? Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ka nemi wani abu na alkhairi ka same shi, wannan abin da manzon Allah ya ce ka faɗa kenan a sunna ta manzon Allah, sai ka ce alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihatu, ka samu alkhairi kenan. To idan kuma ba alkhairin ba ne fa, sharri ne ya same ka ko wani abu wanda yake na rashin jin daɗi, sai ka ce me? Alhamdulillahi ala kulli hal.
Alhamdulillahi ala kulli halin, ina gode ma Allah a dukkanin halin da na samu kaina. Kenan wannan halin na damuwa, Allah ya karɓe man ɗana, na gode masa. Kaga kenan idan aka ce yau ɗanka ya rasu, abin da ya kamata ka fara faɗa a sunnance, ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Bayan wannan fa sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gane yadda karatun yake ko? Amma mu idan muka tashi, wanne muke fara yi? To me yasa muke barin ɗayan gaba a can a gefe guda? Bayan gashi a hadisin ma Allah da ya tambayi mala'iku me bawan ya ce, sai suka ce me? Hamadaka wastarja'a, ya gode maka kenan, alhamdulillahi ala kulli hal. Sannan kuma wastarja'a, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da ake nema wurinka kenan kai Ahlus sunnati wal jama'a. Lokacin da ka rasa ɗanka, ka rasa mahaifinka, ka rasa abokinka, ka rasa makwabcinka, duk abin da ya same ka na damuwa, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Idan mutuwa ce, sai ka ƙara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To lokacin da Allah ya tambayi mala'iku mai ya faɗa, sai suka ce ya gode maka kuma ya istirja'i. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ibnau lahu, ku gina masa baitan, gida. Ibnu lahu, ma'ana ku yi gini gare shi na me? Baitan. Sai aka zo da tamyiz, aka rarrabe me za a gina maka, ba wai ɗan shago ba ko wani ɗan yar katanga ko a zagaya ma harabar aljannar ka. A'a, sai aka ce a gina ma gida completely, complete house za a gina maka aljanna. Ibnu lahu baitan fil jannati, Allah ce ku mai ginin gida cikakke a aljanna. Wasammuhu, kuma ku sa ma gidan suna Baitul Hamdi, gidan godiya. Duba ku ga, saboda matsayin gidan ma har suna aka sa mishi. Kamar yadda zaka ga mutum ya gina gidan shi yanzu, sai ya rubuta a ƙofar gidan me? Ba White House ba. Yau sai a rubuta gidan wane ko? Haka za ku ga mutanenmu suna yi a baya yi. Idan mutum ya yi gidan shi, sai ya shafe da siminti, sai ya rubuta gidan wane. To kai can a aljannan mala'iku ne za su yi rubutun, ji darajar su fa, su za su yi rubutun da hannunsa. Ku kira gidan da suna Baitul Hamdi, ta yadda duk wanda ya za ce wannan Baitul Hamdi ne. Ma'ana mai wannan gidan alama ne na ya rasa ɗan shi a duniya, ya yi haƙuri, ga sakamakon da Allah ya mishi. Kar kai wata tambaya, gashi nan a rubuce, wannan mai gidan yana daga cikin masu haƙuri a nan gidan duniya. Allah ta'ala ya samu ci jarabawa. Wali hadha sabru thamaratun, malam ya ce irin wannan haƙuri na rashin ‘ya'ya yana da sakamako, shine thamarat, yana da sakamako masu yawa. Ya qatifuha as-sabirul muhtasib, wanda dukkanin mutum mai haƙuri wanda ke sa ran ya samu nasara cikin haƙurinsa yana ribantar wannan ainihin sakamakon, yana isa zuwa ga wannan sakamako. Fi yaumin la yanfa'u fihi malun wala banun, a wani yini da ‘ya'ya da dukiya ba sa da amfani. Yinin lahira ɗanka da dukiyarka da ‘ya'ya da dukiya ba su amfana ma komi. Me ake nufi a nan? Cewa ‘ya'yanka ba za su zo su tsaya su ce na mahaifinmu ne a ba mu belinsa ba. Ai kowa ta kansa yake yi. Da za ku haɗu da ɗanka cewa ya baka ɗan ɗebo min cikin ladarka, in ya kewaye baka ƙara ganin shi. To ai shi ma ladan ne ma yake, dan bai san wani babu yake ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka shi yasa Allah ya kira wannan yinin yawmu la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A wancan yinin ba a transaction da kuɗi, ‘ya'ya ba su zuwa su tsaya ma mahaifi su ce mu ne ‘ya'yan wani mun tsaya mashi. Ba a yin wannan, kowa ta kansa yake yi. To lokacin nan in kai haƙuri, sanadiyar wannan haƙurin yana daga cikin ribar da za ka samu, ka ci moriyar wani abu a wannan yinin da ‘ya'ya da dukiya ba su da amfani. Famin thamaratihi, yana daga cikin amfani da sakamakon haƙuri, annahu sabilul ila jannati, cewa haƙuri hanya ce ta zuwa aljanna. Shi haƙuri tafarki ne na isa aljanna. Ma damar Allah ya jarabce ka da kowane irin nau'in jarabawa, kai haƙuri, to kana bisa hanyar aljanna, musamman ma ya baka ɗa ya karɓi abinsa. Idan Allah ya baka ɗa ya karɓi abinsa, kai haƙuri, Allah ta'ala ba sakamakon da zai maka face gina maka gida aljanna. So kun ga kenan yin haƙuri akan rashin ɗa tafarki ne na shiga aljanna. Wa hijabun minan nar, kuma wani shamaki ne da zai mame shi daga shiga wuta, zai sha makance ka daga shiga wuta.
Ya ainihin shigar da kai aljannar Allah maɗaukakin sarki. Wannan malam maganar da ya shin ya faɗe ta da kane ko yana da dalili? Sai ce rawal Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala lin nisa'i marratan: ma min kunna imra'atun yamutu laha thalathatun min al-waladi illa kanu laha hijaban min an-nari. فقالت امرأة واثنان، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم واثنان. Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, cewa lalle manzon Allah ya gaya wa mata a wani lokaci cewa babu ɗaya daga cikin ku ya ku mata wadda ‘'ya'yanta guda uku za su rasu ta yi haƙuri sanadiyar wannan rasuwar ‘'ya'yan, ta jure ta haƙuri, face Allah maɗaukakin sarki ya sanya waɗannan ‘'ya'yan sun zame mata shamaki daga shiga wuta. In dai Allah ya karɓi ‘'ya'yanki guda uku, kun ga wannan bushara ce gawa ga mata masu aure. Wadda bata aure ba tana da ‘'ya'ya ne? Kun ga duka dai ana nan ƙarƙashin aure har yanzu. Ina fata an fahimta. Manzon Allah ke cewa ya ku mata, duk wanda ta rasa ‘'ya'yanta guda uku, kun ga sai wadda ta aure ko ta samu ‘'ya'ya ta hanyar aure suka rasu guda uku daga cikinsu, ta yi haƙuri, manzon Allah ce tabbas za su zame mata shamaki daga shiga wuta. Faƙalat imra'atun, sai wata mace ta yi wuf ta ce ya Rasulullahi, mai bifa ila ita nata biyu ne suka mutu, ta ji annabi ya ambata uku, sai ta ce ya Rasulullahi, mai guda biyun da suka mutu fa? Sai manzon Allah ya ce har mai biyun ma, in dai ta yi haƙuri, Allah ya karɓi ‘'ya'yanki guda biyu, kika yi haƙuri, kika jure, kika ce alhamdulillahi ala kulli hal, sannan kuma kika ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko da kin yi hawaye na nuna takaicin rabuwa da su, wannan bai zame kin kasa haƙuri ba. Amma kasa haƙuri shine ki ɗora hannu a kake, kin shiga uku, kin lalace, kinan tarantaran a tarboki kinan ni ban san yadda ina zan saka kaina, yanzu waɗannan yara kun tafi kun banni, na shiga uku, yanzu ya zan yi kenan, ba ni da wani ɗa a gabana. To wannan ba ki da wannan hijabin saboda kin kasa haƙuri. Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, farko alhamdulillahi ala kulli hal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai kika ɗanyi hawaye, kika jure, ana baki haƙuri, kina a ba komai, ai Allah shi ya kawo kuma shi ya karɓa abinsa, Allah dai ya ji kansu ya musu rahama. To wannan ƴaƴan za su zame maki shamaki daga shiga wuta. Kun ga wannan na ishara zuwa ga fallar me falalar aure. Kun ga wanda ya aure ƴaƴansa suna zame mashi sanadiyar shiga aljanna kamar yadda suke zame masa shamaki daga shiga wuta. To wanda bai da sufa kaga sai ya ta haƙuri, ya dage ya ta aiki. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna ko tunda baka da mata balan ka tana ka haihu haka rasa ƴaƴa, kaga ai shikenan sai galabi bisa titi. Kaga sai kai ta haƙuri, kai ta addu'a, Allah ta'ala ya saka cika da imani, ko haka ba? Allah ta'ala ya mana gaman katar. Wa rawa Ahmad wa Ibn Hibban an Jabir qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul man mata lahu thalathatun min alwaladi fahtasabahum dakhala aljannata. Qala qulna ya Rasulullahi واثنان؟ قال واثنان. قال أحد الرواة لجابر أراكم لو قلتم واحدا لقال واحدا. قال جابر وأنا أظن ذلك. An samu wani hadisi daga Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, riwayar ainihin Ibn Hibban ma ya ruwaito shi daga Jabiru dan Abdullahi dan Amru, kala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. Jabiru ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yana cewa man mata lahu thalathatun min alwaladi, annabi ya ce duk wanda ya rasa 'ya'ya guda uku suka rasu, fahtasabahum, yayi haƙuri ya nemi ladar Allah da kusancin Allah sanadiyar mutuwarsu, da khalal jannata, ya ma shiga aljanna. Ku ji zancen da annabi, kalmar dakhala bai yi isti'malin yadkhulul jannata ba, ba a ce sai yadkhulul jannata ba, sai aka ce dakhala fi'il madin, ya ma shiga kawai. Kaga wannan assurance kenan ake bayarwa. Tabbas duk wanda ya rasa 'ya'ya guda uku yayi haƙuri ya jure ya nemi yarda Allah da mutuwarsu, za ya ma shiga aljanna, ba zai shiga ba. Qala Jabir ya ce kulna, sai muka ce ya Rasulullahi wathnani, mai guda biyu fa, wanda biyu suka rasu nashi? Qala, sai manzon Allah ya ce wathnani, har mai biyun ma, mai 'ya'ya biyun shi ma inda ya haƙuri ya ma shiga aljannar shi ma. Qala ahadur ruwati li Jabir, Wani daga cikin waɗanda suka wo riwayar hadisin daga Imamu Jabir bin Abdullah ya ce arakum law qultum, sai shi wannan yake ce ma Jabir, ina ganin da kau kun ce ma manzon Allah wahidan mai guda ɗaya fa, laqala wahidan, da annabi ya ce har mai guda ɗayan ma. Qala Jabir, sai Jabir ya ce wa ana azunnu zalika, ce ni ma ina tsammanin haka. Kaga wannan na gwada ɗalibin Jabiru kar yake tahiya ko? Malamin shi ne ya faɗi wannan maganar, karantar da shi ake yi fa, ya ce to amma a wannan lokacin da kuka ce mai biyu fa, annabi ya ce hada mai biyu, ni ina ganin da kun ce mai ɗaya ma zai samu wannan matsayin, ai ina ganin annabi zai ce har mai ɗayan. Jabiru ya ce ni ma ina tsammanin haka. Kaka tun da Jabiru ya yi signing ya buga stamp akan maganar, ko mai ɗayan ya haƙuri zai samu wancan kenan. Ina fata an fahimta. Wa min thamarati sabri kadhalika anna alwalad alladhi yamutu wa huwa saghirun yashfa'a li abawayhi yawm alqiyamah. Yana daga cikin sanadiyya da sakamako da result na haƙuri cewa duk wanda ɗan shi ƙarami ya rasu, wancan fa ana maganar manya da ƙanana ne, to yanzu an dawo kan ƙarami, ɗan ƙaramin ɗankan da bai balaga ba ya rasu, wanda duk ɗansa ɗan ƙarami wanda bai balaga ba ya rasu, to wannan ɗan zai zama mai ceto ga iyayensa ran tashin alkiyama. Kaga nan gwagware ba su da rabo, sai dai su toshe kunnensu, kuma sai mun faɗa wallahi, tunda an manzo Allah ne ya faɗa, babu yadda za su yi, babu yadda za su yi dan baka da mata mai shiru, ai sai mun faɗa ko ba haka ba. To wai hana ka kai auren? Yanayin zaman Najeriya ko? Allah ta'ala ya kawo mana mafita. Rawat Tabarani bi isnadin jayyid an Habibata annaha kanat inda Aisha radiyallahu anha فجاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى دخل عليها فقال ما من مسلمين يموت لهما ثلاثة من الولد لم يبلغوا الحنث أي سن البلوغ إلا جيء بهم يوم القيامة حتى يوقفوا على باب الجنة فيقال لهم ادخلوا الجنة فيقولون حتى يدخل آباؤنا فيقال لهم ادخلوا الجنة أنتم وآباؤكم. Kaga gwagware wallahi sai dai su yi haƙuri. Wannan ba su da kaso a ciki, ba su da rabo a nan. Wannan rabon namu ne. Ko haka ba? Rabo ne namu. Imamu Tabarani ya rawaito hadisi da isnadi jayyidi daga Habiba cewa Ummu Habiba ta je wurin Ummuna Aisha a wata rana, tana zaune a ɗakin Ummuna Aisha sai ga manzon Allah ya shigo. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana shigowa faƙala sai ya wani karatu. Kun ga annabi gaba ɗaya rayuwar karantarwa ce. Manzon Allah sai ya ce ma min muslimaini ya mutu lahuma thalathatun min alwaladi. Annabi ya ce ba a samun musulmai guda biyu wanda ɗansu ya rasu, ana nufin mata da miji, shine musulmaini. Ku ji matsayinsu da annabi ya kira, sai kira su da musulmaini, bai ce ma min minal mutazawwijaini ba, dan a gwada sai an yi aure ake samun wannan matsayin. Shi yasa annabi ya ce ma min musulmaini, ba a samun musulmi guda biyu su ɗansu guda uku, ƴaƴayensu guda uku su rasu, lam yablughul hinth, waɗannan ƴaƴan ba su kai lokacin balaga ba, ma'ana suna ƴan ƙanana, illa ji bihim yawmal qiyamati, face an zo da waɗannan yaran ranar tashin alkiyama, hatta yuqifu ala babil jannati, a zo a tsaye, a yi tsaye da su a ƙofar aljanna. Ga aljanna ku buɗe ku shiga, ga ƙofa nan a buɗe ku wuce ku shiga ciki, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Fa yuqalu lahum udkhulul jannata, Allah ya sai ya ce da su ku shiga aljanna. Fa yaquluna hatta yadkhulu aba'una, ba mu shiga sai da iyayenmu ya Allah. To ai yaro bai san kowa ba sai baba da mama. To yaushe za a buɗe mai wani katafaren gida a ce shige ga baba da mama tsaye, waqifuhum innahum mas'uluna? Ai ba zai yadda ba. A tsaye da kai ana ma tambayoyi shi ya wuce. Ina soyayyar ƴaƴayen take kenan da iyayensu? Saboda ka sai su ce ya Allah sai iyayenmu ga sunan a tsaye, in an ce mu wuce sai mu wuce, in ba haka ba a yi hisabin gaba ɗaya. Fa yuqalu lahum, sai Allah ya ce da su udkhulul jannata antum wa aba'ukum, ku kama hannun iyayenku a shige. To kai wa zai kama hannunka? Yau niyya tana kama hannun mutum ne? Aka ga niyya ba ta kama hannu. Wai shi yana da niyya, to in ka mutu da niyya sai niyya ta zo ta kama hannunka? Ai ƴaƴaye ne suke kama hannu ba niyya ba. To kun ga wannan garaɓasa da samarat na aure kenan yan uwa. Yana daga cikin alkhairin aure ba a nan gidan duniya kawai da 'ya'yanka za su baka kariya ba, har a aljanna alkhairin yana bin ka har lahira. Yara ƙanana su ce ba ma tafiya sai da iyayenmu, Allah ya ce ku kama hannunsu ku shige tare.
Kuma baka ce ai ai abokina ne kai, a in da riƙe rigarka ha, to kai ma ka hina kai kama hannunka, kowa na shi ke kama hannun shi. Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. Warawa Muslim a fi sahihihi, Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihin littafinsa, an Abi Hassan qala tuwfiya ibnani li fa qultu li Abi Hurairah radiyallahu anhu sami'ta man min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama hadithan tuhaddithanihu tutibu bihi anfusuna min mautana. Shi Abu Hassan yake cewa yara na guda biyu sun rasu, mana ina da 'ya'ya guda biyu sai Allah ya karɓi rayuwarsu. Da Allah ya karɓi rayuwarsu sai na je wurin Abu Huraira, na ce da Abu Huraira, shin ka ji wani hadisi daga manzon Allah wanda za ka yi mana hadisi da shi? Ma'ana ku da kuka yi almajirci a gaban annabi, shin akwai wata magana da ka taɓa ji daga manzon Allah wanda wannan maganar za ta daɗaɗa man rai saboda na rasa ‘ya'yana guda biyu, wanda za ta sa in ji daɗi a zuciyata game da mutuwar da aka yi mani? Qala na'am. Abu Hurairah ce tabbas akwai magana daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ai su to ne na zancen manzon Allah da annabi yayi da sun haddace, wallahi yan uwa, ko tari annabi yayi ba sa manta tarinsa. Almajiran manzon Allah kenan, ɗalibai na gaskiya. Su a makarantar manzon Allah idan suna zaune annabi na hadisi ko motsi ba sa yi. Tsuntsu sai ya hau kansu ya tashi bai san akan mutum yake ba, saboda tsananin san a haddace mai manzon Allah yake faɗa. Shi yasa idan suna riwayar hadisi daga manzon Allah, idan lokacin da annabi ke maganar sai da ya tari, idan suka zo daidai wurin ko shekara 100 ne sai sun yi wannan tarin, cewa lokacin da annabi ke wannan maganar daidai nan sai da ya yi tari. Mu ko yanzu da mun fita nan wurin wani na iya mantawa, musamman samarin nan da kan ba saiti. Ko haka ba? To ai tunanin shi ina zai samu indomi ya ci ya je ya bi layi. To ala ayyati halin yan uwa, wannan sahabi Abu Huraira yake cewa tabbas manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yayi hadisi, ga abin da annabi ke cewa sigharihum da'amisul jannati yali ahaduhum abahu aw qala abawayhi fa ya'khudha bi nahiyati thawbayhi aw yadihi kama akhadha bi sanifati thawbika hadha aw kama akhadha bi sanafati thawbika hadha fala yufariquhu hatta yudkhiluhu aljanna, yudkhiluhu Allah wa abahu aljanna. Abu Hurairah ta ya ce tabbas na ji zance daga manzon Allah, annabi ke cewa sigharuhum, ƙananan ƴaƴayen kunnan, da amisul jannati, da amisu wahid ne na da ainihin da'mus, wahidu da'musun, ai sigharu ahluha, ma'ana ƙananan ƴaƴan kunnan da ke a gabanku su ne dai kuma ƙananan ƴaƴayenku a aljanna. Yali ahadihim abahu, ɗaya daga cikinsu zai biyo baban shi a baya, aw qala abawaihi, nan shakkun rawi ne, mai riwayar ne ke kokonto shin an ce yali ahaduhum abahu ne ko yali ahaduhum abawaihi. Ɗaya daga cikin yaran yana biye da baban shi ne ko yana biye da mahaifansa, baba da mama kenan. Sai mai riwaya yayi kokonto shin wanne aka faɗa, ɗayan aka faɗa ko biyun aka faɗa. To kowanne dai aka faɗa, ai in an ce abahu, idan an kama ainihin hannun uba zai kamo hannun matarsa don tare suka samar da ɗan, ko ba haka ba? Fa ya akhudha bi nahiyati thawbihi aw bi yadihi, nan ma shakkan mai riwayan ne ya ce sai wannan ɗan ya kama wani ɓangare na tufafinsa ko kuma ya kama hannunsa. A nan sai mu ɗauki ya kama hannunsa shine abin da ya fi inganci, saboda a lahira ai ba a tafiya da riga, kowa tsirara zai tashi. Kenan ɗan zai kama hannun mahaifinsa ne. Kama akhadha bi nasifati bi sanifati thawbika hadha, sai Abu Huraira ya kama rigar wannan almajirin ya ce kamar yadda na kama gefen rigar kan nan haka haka dan zai kama hannun mahaifansa. Fala yufariquhu, ya ce ba zai saki wannan hannun mahaifin nashi ba hatta yudkhuluhu Allahu wa abahu aljanna, har sai Allah ya shigar da shi da iyayensa aljanna. Allah ba shi wannan dan ba zai saki hannun baban ba, ai shi bai laifi ba ko? Duk yaron da ya mutu bai laifi ba, ina ne makomarsa? Aljanna, saboda ai shi bai yi zunubi ba. To amma ga mahaifin shi yayi sama da faɗi, yayi handama, yayi babakere, kuma gashi za a yi mai lissafi. Idan dan ya wuce, ina tausayin ɗa ga iyaye kenan? Kun ga babu aiko. Sai dan ya ce ba zai wuce ba, sai ya kama hannun mahaifin, ba zai saki hannun ba har sai Allah ya ce ku shiga kai da mahaifin duk ku shige aljanna. To kaga wannan na ƙara ma iyaye ƙwarin gwiwa.
Wallahi iyaye mu ta haƙuri, duk gwagwarmayar da muke sha wurin neman musu abincin da za su ci, wurin neman musu suturar da za su sa, wurin neman musu kuɗin makaranta, alheri ne su waɗannan yaran, dalilin shiga aljanna ne. Ya kamata ka kimanta dalilin ka na shiga aljanna, dan goro shi ba shi da wannan. Kaga ya kamata ka gane akwai bambanci tsakanin kai da shi. Shi yasa manzon Allah ya ce ai man tazawwaja faqad kammala nisfu, wanda duk yayi aure ya cika rabin addini, ya ji tsoron Allah a rabi kawai ya gangara aljanna. To ai duk waɗannan sirrorin ne yake ƙarƙashin auren. Matar ka kawo mata fiyo wata, ka fita ana zafin rana sai ka dawo da ɗan fiyo wata ₦5, na ₦5 mai sanyi, kaga an ɗan buɗe wani abun ganin kace wallahi ₦5 nan ba zai sai ma madam ruwan sanyi ta sha. Kana kai mata ta ɗan ji karanta, ta ce wallahi har na ji sanyi sanyi, an ci gaba da rubuta ma lada a fayil ɗinka kenan har sai wannan sanyin ya kwaranye. To shi goro yaya wa zai kai mawa kenan? Kaga zai kai ma iyayen shi ko? To ai kai ma kana da iyayen kuma ka kai musu. Kaga zahaba ahlud dusur bil ujur kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. To ƴan uwa, waɗannan hadisai dai duka suna gwada mana ainihin daraja da kima ta ainihin ƴaƴaye da suke samar ma iyayensu a gobe kiyama. Lallai ɗa ba ƙaramin alkhairi ba ne ga iyayensa, ba ƙaramin falala ba ne ga mahaifansa. Lallai ƴan uwa, shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suke ganin aure yana daga na sha in buga mana misali cewa kakanninmu a baya idan mutum ya ki zama, ba shi ikko, ba shi kurmi, ba shi ina ne, ya ki zama, sai a ce a yi mashi aure. Kowannen mu ya san wannan a baya. Da an mashi aure kuma sai ka ga ya natsu. In ma ya tafi ikkon duk bayan wata 2, wata 3, sati 2, sati 3 ya gashi ya dawo, saboda yana tunanin ya bar iyalinsa. Amma mutum yana iya shekara 10 bai dawo garinsu ba dan iyayen shi na nan, kuma a lokacin babu waya balantana ce ai ina jin muryarsu. Amma aure dalili ne na shiryar ɗan adam. Da yawa daga cikin wanda za ka ga ya taɓarɓare ya lalace, da ya aure sai ka ga ya nutsu. Sai ka ji ana wani da kafin ya aure fa yana cikin yan bungalo, amma yanzu shi ke kiran sallah unguwarsu. Kaga aure dalili ne na me? Na shiriya. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suka mai da aure harkar shiriya. Wasu daga cikin sahabbai suna ma 'ya'yansu aure suna 'yan shekara 14, maza ba mata ba 'yan uwa. Namiji ɗan shi shekara 14 namiji ya mishi aure, saboda hikimar da ke a cikin aure na saita tunanin ɗan adam. Lokacin da duk kake da aure tunaninka ya faɗaɗa, za ka yi tunanin kai me za ka ci, me za ka kawo ma iyalinka, me za ka sa, me za ka kawo ma, saboda haka tunaninka ya zama mai faɗi, kana cin gashin kanka na tunani. Amma lokacin da mutum bai da iyali, bai da tunani mai faɗi, tsukakkiyar ƙwaƙwalwa ce da shi, tunanin baya hangen nesa sosai. Shi yasa sahabban manzon Allah suke zabura wurin yin aure. Ya ishe mu ya zama misali, wasun su fa ba su da sana'ar yi masu kai auren, dan akwai waɗanda ko sadaki ba su da shi. Annabi ya ce me kai iya na Qur'ani? Ya ce na iya qul huwallahu. Aka ce je ka ka karantar da ita qul huwallahu a matsayin sadaki. Aka ɗaura mai aure, kuma Allah ta'ala ya buɗa mai ya azurta shi. Kun ga arziki daga hannun Allah ta'ala yake. Wala taqtulu ayanifin auladakum min imlakin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kar ku kashe ƴaƴanku saboda gudun talauci. Wai saboda tsoron talauci ka kashe ƴaƴanka, kar kai wannan. Allah ya ce da kai da su duk arzikin wuri da yake tahowa, duka ni nake azurta ku. Yaso da dama mahaifi ke samun albarkacin ƴaƴansa tun a nan gidan duniya ba lahira ba. Akwai wani professor a Egypt ya rubuta wani littafi, wanda wannan littafin yana da ƙayatarwa ƙwarin gaske, wanda yake gwada kwaɗaitarwa ne da nuna muhimmancin aure. Yake cewa Allah maɗaukakin sarki a ƙarƙashin wancan hadisin da manzon Allah ya ce inna Allah qaddara maqadir al-khalq min qabli an yukhlaq bi 500 amin, da kuma hadisin da manzon Allah yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu alayhi al-malaku ko fa yu'maru bi arba'i kalimatin. Na farko sai aka ce bi katabi rizqihi. Duk ba shi muke fafutuka ba, to tun a cikin cikin mahaifiyarka an rubuta ma arzikinka. Kuma manzon Allah ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Rubutun arzikin an riga an gama tun kafin ka fito duniya, kuma alƙalamin ma ya bushe, ballantana a goge. Kaga kenan duk neman kuɗin ka ce bari in tara ma 'ya'ya dan in na mutu in ba musu miliyoyi kasi talauci, sai ka mutu a raba musu gadon su dawo talakawan, tunda haka Allah ya rubuta musu. Kai baka saka azurta wani ba, arzikin a hannun wa yake? To sai malamin yake cewa a ƙarƙashin wannan, kai idan Allah ta'ala ya tsara baka da abincin safe a rubutunka na fil azal, yau da safe ba za ka karya ba, Amma matarka ita Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara a wannan safiyar za ta ci dankalin Turawa da kwai da shayi da yaji madara, sannan kuma ga bambita ga biredi. Da ita kaɗai ta lafta ma biredi bambita, ga kwai ta datsa, ga dankalin Turawa ta tarkata ta zuba a ciki ta kora da shayi mai kauri. Wannan haka Allah ya rubuta mata tun kafin ta zo duniya da shekara 500 a wannan safiyar. Kai kuma an rubuta wannan safiyar a littafin ka blank ne, zero, ba ka da abin kari. To yanzu gashi Allah ya ce kuma mai ku za ku ciyar da iyalinku. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kenan arzikin na ciyarwa a hannun wa yake? A hannun mai gida. Sai ka fita nema, sai Allah ya buɗa maka ka samu duk wannan lissafin da Allah ya rubuta. Ai shi zai bayar da arzikin tunda shi ke ciyar da ita. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Arzikin daga Allah zai fito. Kana fita sai ga falau, sai ka sayo duk waɗannan abubuwan ka zo da su gida, ta fere dankalin Turawa, ta fashe kwai, ta huje madara, ta zuba nata, ta zuba maka, kai ma ce mai gida ga naka, ka ci albarkacinta. Amma da baka da iyali a wannan sai dai ka wuni da hamma. Wallahi a wannan safiyar sai dai ka wuni da hamma. Shi yasa na sha in buga misali da cewa matasanmu da yawa duk ursa ne da su. To ai yunwa take suke ta fama da ita. To haka kuma idan ɗanka Allah ta'ala ya buɗa masa, shi ma wannan ɗan arzikin yana zuwa ta hanyar wane ne? Ta hanyar mahaifin, ta hanyar ka kai dai za a sa arzikin wannan ɗan ƙaramin ɗan naka si'o kai. Kana fita ne ma sai kaga Allah ya buɗa ma sanadiyar ɗanka. Wallahi ƴan uwa, alkhairi ne aure ba ɗan ƙarami ba, kuma dalili ne na shirya. Duk waɗannan waɗanda suka zama sun addabi al'umma, matasa da ba su da saiti, rigima da buge-buge da sare-sare, da za a yi musu aure duk da an zauna lafiya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Allah umarni yayi ce ku aurar da gwagwaranku, ku masu wadata a cikin society, ku yi karo-karo, duk waɗannan 'yan bungalan da waɗannan 'yan sara sukan duk ku yi masa aure ku gani, ba ku ƙara ganin shi da adda. Harkan neman abincin iyalin shi zai ba shi dama je saro ni. To amma kun bar shi yunwa ta ishe shi, ba dole ya ji haushi ba, ya ga ka bulbul ya kafta ma takobi. Kai ka ci kai kiba shi gashi dan raman me sai ya sama takobi, ba abin da ya dame. Saboda me? Saboda bai saitu ba. Kun ga abin da ke saita tunanin dan adam shine aure, kamar yadda addinin musulunci yayi ishara zuwa ga wannan ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda tafiyar lokaci za mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai da Allah ya kai mu rana ita yau sai mu tashi zuwa ga tarihin wata mata mai ƙayatarwa ƙwaran gaske, wanda wannan sahabiya ta taka rawar gani ƙwaran gaske, kuma za mu ji fallar da ta samu akan wannan. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka karanta, kuma ya kwaranye mana dukkanin matsalolin da ke a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah zama mana ƙasar mu lafiya, ya sa mana zaman lafiya a jihohin mu, ya sa mana zaman lafiya a gidajen mu. Da waɗanda suke taimakon addinin musulunci a fili da ɓoye, Allah ya taimaka musu. Waɗanda suke ƙoƙarin tayar da hankalin al'ummar musulmi, Allah ta'ala ya nuna musu gajiyawarsu. Matasa musulmi wanda tarbiyyar su lalace, Allah shiryar da su. Waɗanda suke kan shirya, Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar da gadigin su. Ƙananan ƴaƴanmu da ke tasowa, Allah ya kare su daga tabarbarewar tarbiyya. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Samiul karim.
All across ocean and